Jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare sashen da Kaftan TV. A cikin wannan shiri ke zuwa muku kai tsaye na sharhin jaridu. Kun ga inda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Daga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci, sannan kuma muka dawo muka shigo da bakinmu wanda za su yi mana fashin baki a game da wasu muhimman kanun labaran da muka kawo muku a wannan rana na Juma'a. A daidai nan, wato a cikin bakin namu wanda muka amsa a daidai wannan lokaci, a daidai nan kusa da ni muna tare da Alhaji Khalid Abubakar Suga, wato sarkin Hausawan Dakwa, sannan kuma dan kasuwa. Ranka dai, muna maka mai shari kuma kan lamarin ranka, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan iso lafiya.
Lafiya.
Daga can gaba kuma mun amshi bakuncin wato Alhaji Tijjani Lawal a Ƙofar Wambai ta Kano kenan ko, wanda ina kallon shine zuwan shi na farko cikin wannan shirin. Kai dai, muna maka barka da zuwa.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Yawa.
To idan na fara da kai, duba da cewar kusan duk jaridun da muka kawo na wannan, wato labarin suka kawo mana a wannan ranar Juma'a, kusan sun fi ginuwa ne a game da rantsuwa da sabon shugaban hukumar zaɓe wato ya amsa, wato Amupitan kenan, wanda wasu na kallon cewar ai shi wato lauya ne, sannan kuma ƙwararre ne, masanin shari'a. Wasu na kallon ai ba za a samu wasu matsaloli na abin da ya shafi badakalan zaɓe ko kuma wasu cikurkuɗe cikurkuɗen al'amuran zaɓe ba. A lokacin da shugaban Bola Ahmed Tinubu wato yake ba shi rantsuwa, ya ji hankalin shi da jagoranci zaɓen shekara ta 27, wato gudanar da sahihin zaɓe amintacci wanda 'yan ƙasa suka gani wato za su aminta da shi. Kana kallon wannan kira nashi da ya ma shi sabon shugaban hukumar zaɓe ya zuwa daidai kan gaba?
To, assalamu alaikum. Wannan kira da shi mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ga sabon wannan shugaba na hukumar zaɓe ta Najeriya, kira ne wanda yake ya zo a daidai lokacin da ya dace da gaske yake. Amma sanin kowa ne abin da ya faɗa kafin a zaɓe shi da abin da muke gani yanzu a Najeriya ba daban yake daban.
To, kamar ya?
Yawa, alƙawarkan duk da yawa 'yan Najeriya cewa idan ya hau zai yi kaza, zai kaza, a cikin kashi 100 ba a samu kashi 10 ba, kashi 5 ba ba a samu ba. Gashi shekara 2 ta ƙare, shekara 2 ta ƙare, ta uku ta shigo, gwamnatin za su ta riga ta ƙare, babu komai da 'yan Najeriya su gani a ƙasa. Da haka ni ina cikin wani muke kokon ta maganganun su duk da yake faɗa ga 'yan Najeriya, abu ne a leɓe, bai je cikin zuciyarsa ba. Sai dai shi ƙalubale ne ga shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓe da ya zo yanzu, a matsayinsa na masanin shari'a, kuma matsayinsa da muke girmama shi, tsohon malamin makaranta. Ni da masana ta a rayuwata da taso koyarwa na sani. Malaman makaranta an san su da tarbiyya da kamanta gaskiya. In zai tsaya riƙe wannan profession din nasa, kyakkyawan zaton da ake masa, ya tsaya kan gaskiya, 'yan Najeriya za su yi farin ciki. Amma ina za a je cikin gari a bincika, ana kokwanton duk abin da zo da kanun wannan gwamnati.
Na'am. A to amma baka kallon cewar kamar yadda wasu suka fito suka yi ba ma shi wannan sabon shugaban hukumar zaɓen, ana kallon bi da alaka da wata jam'iyya wanda ake tunanin kila za a iya samun tawa wajen jagoranci ita wannan hukuma. Wa ganin wannan kamar abin ayaba ne?
Ai na ga maka dan Najeriya ne shi, shi ma fa yana zaɓe, ya taɓa dangwala wata jami'a yi. Magana ce ba shi da jami'a yau nan faɗa ce. Yanzu matsayin da muke ci a Najeriya ba, dan Najeriya ya ce level da za a yaudare shi. Jam'iyya a ce ya shiga ya rijistar jam'iyya a jam'iyyance, ɗin jam'iyya kaza ne na membership, wannan a zahiri babu shi. Amma a matsayinsa na ɗan adam yana da nasa ra'ayin. Fatan mu dai ya tsaya ya duba ƙasar tamu, halin da muke ciki, a ceci ƙasar, a yi zaɓe na gaskiya wanda 'yan Najeriya za su gamsu sai da shi. Don ina tabbatar maka, ba fata nake ƙasar nan ba, idan aka ce za a yi wa baka ci ba ka ci ka ci, to 'yan Najeriya fa ba su yadda ba. Duk matakin da 'yan Najeriya ya dace mu ɗauka na shari'a za mu ɗauka.
To Alhaji Kala Bakar, idan na zo gare ka, a cikin rantsuwan da shi shugaban Bola Ahmed Tinubu ya yi ma wato sabon shugaban hukumar zaɓe, ya yi kira gare shi cewar da a fito da wasu hanyoyi wanda yake in aka gudanar da wannan zaɓe 'yan Najeriya wato za su aminta da shi, sannan kuma dukkan wasu kurakurai da suka faru a baya da yi ƙoƙari ganin cewa to an magance shi wata ita wannan hukuma. Kana kallon wannan kira da ya mushi ya zuwa kan gaba?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji Yusuf, dama abin da ake buƙata dai shine shugaba ya zama dattijo. Ta wannan a magana dai ya yi magana ta dattawa kan cewar ya kira ya ba wa shi wannan wanda aka bashi matsayi akan cewar ya yi adalci. To wannan magana ce ta dattaku. Allah ya sa shi kuma yi abin da aka kira shi. Amma kamar yadda shi malamin nan ya faɗa, shi fa kamar abu ne wanda yake 'yan Najeriya akan faɗa a baki, kuma abin da za a aikata a ƙasa daban.
Kuma
shine gaskiyar magana, domin take-taken duk da za ka gani na 'yan siyasa, ba wai lalle sai wannan shugaban ƙasar ba, ko ma waye, ko gwamna ne, ko shugaban karamar hukuma ne, shi ya zai yi a ce ya koma a matsayinsa ya ci zaɓe, shi ne burinsa, shi ne matakinsa. Ko da ya yi abin da ya kamata, ko da bai yi abin da ya kamata ba, shi dai burinsa a ce ya kai zango na biyu. To amma dai wannan maganar da shi shugaban ƙasa ya faɗa, ya yi magana ta dattaku, ya yi magana da abin da ake buƙata ya faɗa. Amma Allah ya sa abin ba a baki ba ne. Mu addu'ar mu kenan, in Ubangiji Allah kaddarta abin an yi shi, kuma shi wanda aka ba wannan shawara ya amfani da ita, to fa lillahi alhamdu, mu kuma 'yan Najeriya za mu ji daɗi, za mu yaba masa da yardar Allah.
A ranka ne nan da har ila idan na dawo gare ka, a jaridar The Matrix ta kawo babban labarin ta gini akan cewar ba bayan da shugaban 'yan taratsin yankin Niger Delta wanda yake ƙoƙarin aka ba ƙasar Biafra, wato Nnamdi Kanu, bayan da ya gurfana a gabar kotu, ya sallami wato lauyoyinsa wanda ya ce zai kare kansa. Ana cikin haka ne kuma kwatsam sai ga labari ya bayyana cewar wato wannan dan gwagwarmayan Sowore, jami'an sanda wato sun kama shi, wanda kuma daga baya sun fito sun yi magana kan cewar kama shi da aka yi, an yi shi ne akan bisa mataki na doka, saboda zanga-zangan da ya jagoranta akwai wasu a wato ka'idoji ko kuma wasu dokoki da ya kakkarya. Tsohon mataimakin shugaban Alhaji Atiku Abubakar ya ce kama Sowore tamkar kamar ama wato demokuraɗiyya fyaɗe ne, a matsayin shi ɗan Najeriya yana da daman da wato zai jagorantin irin wannan zanga-zanga. Ya ka kalli wannan turka-turka?
Wato ita kaga zanga-zanga, tsarin mulkin ƙasar nan namu shi tanaje shi, shi kuma ba ɗan Najeriya da 'yan Najeriya damar su yi zanga-zangar su aiwatar da faɗi ra'ayinsu, su amayar ɓacin ransu da yake da ake musu a ƙasar da bai dace ba. Ni a ra'ayina, zanga-zangar da ake a suka yi a ƙasar nan ba laifi ba ne. Ba wata hanyar da ɗan Najeriya zai kuka ko gwamnati sun da kukansa idan ba zanga-zangar ba. Ka rufe ƙungiyoyinmu na malaman makaranta, su ASUU da sauransu, za a zauna a yi meeting, a yi kaza, a yi agreement da gwamnati, za a yi kaza, sa tsare shekara 5 ba a aiwatar da alƙawarkan da aka yi ba. Gwamnati ba ta nuna ma ta san da magana ba, amma ranar da aka fito aka ce za a yi zanga, a nan shi kane ɗane yaren da gwamnati take ji. Ni ina ganin cewar a kan 'yan Najeriya mara su bi amfani da damar da Allah ya ba su da cikin tsarin mulkin Najeriya nan, su amaya da bacin ransu. Ba za a to ga duka.
Wato a ra'ayinka kana ganin Kama shi Sowore ɗin nan kaman wato take haƙƙin 'yan Najeriya
An take ma dimokuraɗiyyar ne ai, ba ma dimokuraɗiyya kenan, ashe an koma mulkin soja kenan. Ai soja ne sai da digiri suke kawai rana ɗaya za a ƙirƙiri sabuwar doka. Amma wannan tsarin mulkin nan da kai tunan nan ba kai kwaci kanka ka taso daga garin ku na ƙarshen Yaraba ka zo ka kanka a Bila ba, tsarin tare tsarin mulki aka bi haka zo aka zo ka cikin Bila aka rantsar da kai. Idan ba tsarin mulkin man kwaci ake ko ne ya kwaci a hannuna kawai an yi wa dimokuraɗiyya faɗe ne, kuma an ba ya sa su suke su murguɗe ta.
To amma misali kamar maganar na shi Nnamdi Kanu ɗin nan, baka ganin cewar kamar ya dace a ce dukkan wasu kungiyoyi masu ƙoƙarin su fito siyasi zanga-zanga da sun haƙura, tunda magana na kotu, a jira ga abin da kotu za ta yi?
Dama ni ra'ayina nan a girmama kotu, a ba ta haƙƙinta, tunda magana tana gaban kotu. A yanzu kotun nan ba ta ruling ba ma, balle kuma a ce an yi judgment. To tunda ba a samu ɗaya daga ciki ba, kuma case ɗin har yanzu ma hearing ake, ba akan na ma ina jin akan defense ake yanzu, ina kan kariya ne. A bari a ga judgment, hukuncin da kotu za ta yi, tunda duk zaman doka muke. Ni ra'ayina shine lalle duk wanda ya taka dokar Najeriya a taka shi. Shi kaɗai ne abin da zaman lafiya a samu cigaba a ƙasar nan. Sace-sacen nan da ake yi da ɓangarancin nan da ake yi, mulki na ɓangare ɗin nan, duk tsarin mulkin nan shine zai hana shi. Kuma kotu ce za ta yi. Alƙalai su ji tsoron Allah, su ji tausayin ƙasar nan, su ji tausayin 'yan Najeriya, su saita ƙasar nan. Allah su ba wannan damar yanzu a hannunsu. 'Yan Najeriya, 'yan siyasar mu sun gaza.
A Alhaji Kala Baka, idan na dawo gare ka, a majalisar wakilai tana shirin wato ƙara baiwa hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ƙarfi domin ganin wato ta yaƙi masu kaiwa masu mayar da Najeriya ba, wato wanda suke kwashe albarkatu da kuma dukiyar Najeriya. Kana kallon in har wannan hukuma ta ƙara samun ƙarfi, sannan kuma ka saka mata mara, kana kallon za ta iya wato fatattakan masu cin hanci da rashawa a Najeriya?
Ta lalle Alhaji Yusuf, mu dai muna za mu ji daɗin aka ce an ƙara mata ƙarfin nan. Sai dai abun dubawar fa ne su waye tukuna ma barayin masu fatattakar ƙasar a ƙasar?
Mu a namu tunani ko kuma a namu tsammani, kusan 'yan siyasa ne duk abin da ƙasar nan ta shiga su ne suka jefa ta. To kaga ko da sun ce za su ƙara wata hukuma ƙarfi, to za a iya ƙara mata ƙarfi mai bi a fatattaki 'yan adawa. Amma in ba haka ba, a ce an ƙara mata ƙarfin, to wani abin a yaba musu ne. A ƙara mata ƙarfi kuma a hukunta duk wanda aka samu da laifi a kan wannan ɓangarorin. Amma in ya kasance cewar a ce za a ƙara mata ƙarfi, za ta yi aiki a kan wasu, ba ta yi aiki a kan wasu ba, to kaga ƙarin ƙarfin ba wani abu ba ne, na neman karya 'yan adawa ne. Ni abin da nake gani kenan.
Amma ba ganin cewar kama a kwanakin baya, wato akwai lokacin da ake ta ƙoƙarin kama wani tsohon gwamna wanda lokacin bai jima da sauka ba, har sai da ya kai ga shugaban hukumar wato ta EFCC din ya fito ya ɓata shi akan in har ba a bashi dama ya kama wannan gwamna ba, wato zai saukar kan ita wannan a wato ba ka kallon in ya zamanto an ba su cin gashin kansu, wato ƙarfin su ya wuce haka, kana ganin dukkanin wanda ya sata yana daman zai zuwa ya kama shi kai tsaye?
Ai ka san abin da ya sa ko da an kara musu ƙarfi ko da ba kara musu ƙarfi ba, ni a gani na suna da ƙarfi. Kafin ma shi wannan kenan wanda yake kai yanzu, ai akwai wanda sun yi abubuwa, amma duk da irin ana gani dai sun taka rawar gani, amma mu a ƙasa, mu talakawa, muna ganin kamar anya aikin nasu ya yi abin da ya kamata. Ai ya kamata a ce kafin ma yanzu duk wanda aka kama da laifi, to ya kamata a kai shi kotu, kotu ta hukunta, 'yan ƙasa su san cewar irin hukuncin da aka yi mar, wanda yake mai bi wani gobe ba zai irin wannan laifin ba. To gaskiyar magana, a ƙara musu ƙarfin, mu muna buƙatar a ƙara musu ƙarfi, amma dai addu'ar mu da fatan da muke musu, in an ƙara musu ƙarfi su yi aikin da ya kamata, ƙasar tamu ta ci gaba, mu kuma zauna lafiya. Ni ina ganin wannan abin shi ya kamata gaskiya.
Na'am. A idan na dawo gare ka, ranka da jam'iyya, wato jaridar Leadership ta kawo wani labari ke magana kan cewar wato jagoran Kwankwasiya na ƙasa, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce a shirye suke su haɗaka da jam'iyyar Tinubu da Peter Obi da kuma sauran jam'iyyoyi. Kana kallon wannan kiran nashi a daidai lokaci ko wannan maganar nashi, kana kallon irin shi Najeriya suke buƙata?
Ai wato ni daga Kano nake, na san waye shi a Rabiu Musa Kwankwaso. Rabiu Musa Kwankwaso karon ɗan siyasa ne. Ba wai kasance a gabansu ba. A ya sani zaɓen da ya shige na baya, wannan gwamnatin mai ci Tinubu ya yi amfani da shi ne aka rage wa ɗan takarar da arewacin Najeriya da shi Tinubu kai labari. Ai abin da ke Wannan shine fahimta ta.
Amma wannan zargi ne.
Kuma in ka duba analysis zahiri, abin da ya faru a ƙasar shine Kwankwaso iya ƙarfinsa Kano ne a da. Kanan ma kuma yanzu shi ma ya san cewa ba tasa bace. Ma aje wani magana ce ta siyasa. Kiran da ake yi ce a zo a haɗa kai na a yaƙi, to wa za shi ba dama yake ba, ya ce a haɗa kai da Tinubu. To a shi ba ɗan adawa ba ne shi.
Ya ce Jam'iyyar shi a shirye take ta haɗaka da jam'iyyar APC da kuma Peter Obi da sauran
Wa shi jami'ar APC ba su Tinubu ba, kuma shi ɗan adawa ne. To ya zai ce kuma a yi zai haɗa kai da kuma jam'iyya mai mulki na adawa tasa? Shi nake ga ku, shi karo ɗan siyasa ne. Da duk wani izo da baki da fari da gaje da dogo nasa ne. Shi buƙatar sa ce a gabansa, ba talakawa ne a gabansu ba. Kuma afuwan wannan maganar da ji ana yi ta maganar ƙara EFCC ɗin nan Eh, ƙarfi.
ƙarfi.
Wato EFCC ai tana da ƙarfinta, tana da tanadi-tanadin da ya kafa ta a ƙasar nan cewar ta kama, ta yi bincike, ta kai kotu, a hukunta. To ICPC, a EFCC sun kama, sun yi bincike, kotu ta tabbatar da laifin nan, ta yi convention, kuma shugaban ƙasa ya saki. A nan sun samu ƙwarin gwiwa su yin aikin. EFCC daman can mun san ana faita ma ɓangaren siyasa, ta zama kamar karen farautar 'yan siyasa ne. Idan kana ɓangaren adawa, adawa ta ta ƙarfi, za a yi amfani ta a taka maka birki. Yanzu wannan koma koma da wasu gwamnonin suke yi, suke koma jami'ar APC, kana nufin suna son rai suke yi, buƙatar su take kai su. In su na tare a amshin sata duk sun koma. To ni a fahimta ta, da gwamna da sanata da memba na House of Rep su suke komawa jami'a ɗaya, inda duk za su koma shirme ne. In dangwale suna nan, talaka ina nan da kuriyarsa, ba talaka ne koma ba. Ni na fatan dai 'yan Najeriya su yi karatun ta nutsu. Wannan corruption din da ke kashe ƙasar mu kautar da masu corruption nan. Barawo ba zai hana barawo ba. Duk su su ne fa. Ba wani abu ne da wani ɗan Najeriya bai sani ba.
In suna tunanin su ɗan Najeriya kan adu yake, wallahi mutum da ke cikin daji dai bai taɓa ganin agogo ba ya san yanzu yana shan wuya a Najeriya. Ba wanda zai ce a Najeriya in kace masa sanu ba zai ce na'am ba, ba sai na asibiti ba. Don kowa da bala'in da aka jaza masa tun daga lokacin shirin tallafin man nan da aka yi, shine goron da gwamnatin ta fara ba 'yan Najeriya. Ka duba policy ɗinsu, kuma policy ɗinsu, ka duba budget ɗin da aka yi a Najeriya, kashi 57 ya koma ɓangare ɗaya.
To me yasa?
San kai, san kai da ba ƙasa ce a gabansa ba, ba unity ƙasa ne a gabansa ba, ba haɗin kan ƙasa ne a gabansa ba, kishin ƙasa ne a gabansu ba. Menene biyan buƙatar su? Wa za su fara taya? Me za su zo su yi? To ni da ina da rayuwar da gobe saurin zuwa. Shekarar dai ta tam ɗinsa dai ya zo ƙarshe. 2027 kuma mun sani ta Allah ce, duk da muna jin jita-jita cewa ma za ma a dawo ma da wani sa ran za a yi zaɓen 2026 don a shammaci 'yan adawa a yi burin-burin. To bijaya sayyidul alami ne, Allah da Allah ba zai bari a 'yan Najeriya burin-burin ba.
Na Alhaji Kala Bakar, idan na dawo gare ka, wato akwai labari da yake magana kan cewa wani sanata da ya fito daga Katsina ya ce cin amanan al'umma ne jam'iyya ta zaɓe ka sannan kuma ka bar jam'iyyar, wato ka kuma wata jam'iyya. Ya kamata a yi wata doka wanda in ka bar jam'iyyar ta baka dama, to yana da kyau a ce kujerar da kake kai ne wato za ka rabu da ita. Kana kallon wannan kira nashi shine abin da ya dace ko akwai wani abin da za ka kara kai?
To Alhaji Yusuf, ka san su 'yan siyasa ba lalle ba ne a ce mutum yana da wata kujera ta dindindin. Tsalle-tsallen 'yan siyasa, yau kana nan, in ka ga alamun cewar fa kamar rana za ta tadda kai, za ka yi tsalle ka koma wancan kujera.
Wato kasuwar fifita kasuwar buƙata.
Yawwa, to dan wannan haka, wannan shi ma ya faɗi sarransa ne. Shi kuma wancan da ya tsalle ya koma daga nan ya canza kujeran nan ko kuma ya canza fatin nan, to yana ganin cewar mai bi nan din kamar bukatarsa ba ta biya ba. Ni abin da nake so mutane su fahimta, su gane 'yan siyasan nan, kamar su ba fa a'a ƙasar ce a gabansu ko a'a al'ummar su ne a gabansu ba. Su abin da yake gabansu, yaya za su yi buƙatar su ta biya yadda suke so. Shine zai sa kawai zaka gani mutum, mu al'ummar ƙasar ka wurin ka so suka yi zaɓe, suka yi taro suka zaɓe ka domin suna tunanin za ka cancanta kuma za ka yi musu abin da ya kamata. Amma fa ranar da zai canza wannan shekar, ba lalle ya sanar da wannan al'ummar ba. Wani yana kawai in ya duba ya lissafa cewar mai bi ya yi wani abin da bai kamata ba, yana tunani mai bi nan din ba za a bashi goyon baya daga sama ba. To kawai yana yin lokaci da
Wato yawanci 'yan siyasa suna manta da tunanin mutanen su, kawai su ne suka kulla kansa a ɗaki.
Shi kenan.
Kawai kila mabiyan sai dai sai an ce sun fice.
Sai dai a ce sun fice. Ba kowa ne zai ce bari in yana bari ya kira al'ummarsa ya tattauna da su domin ya ba su shawara ko su su ba shi shawara akan cewar yana so ya canza
jam'iyya.
Jam'iyya ba. Ba an ce babu ba, amma wallahi kaɗan ne daga cikin wanda za su kira al'ummarsu, kaɗan ne. Da haka kuma ya kamata a ce shi ɗan siyasa wanda al'umma ta zaɓe shi a ƙarƙashin wani fati, to gobe zai koma wani fati, nemi shawarar wayannan al'ummar: kai ya kuke gani? Muna ganin kamar fa akwai matsala zaman nan mai bi ko ya nemi a yi wa talakawansa wani abu ba a yi ba ko kuma makamancin haka. To sai ya ce, to ya kuke gani, ba za mu koma can ba? Kaga mai bi a ciki akwai wanda za su bayi shawarar cewar ya kamata mu koma ko kuma bai kamata ba. Amma in ya kasance cewar kawai shi sarransa ne, biya bukatarsa ne za ta sahi ya tahi daga nan ya koma can don biya bukatarsa ta biya, to wannan babu adalci a ciki. Ni ana fahimta gaskiya.
Na'am, to idan dawo gare ka Alhaji Jani Lawal, kana kallon cewar wannan kira da sanata ya yi cewar cin amanan al'umma ne, ga jam'iyyar da ta baka dama kawai sai ka tsallake kila ba tare da neman shawararsu ba sai kuma ta jam'iyya. Kana kallon wannan magana nashi tana kan daidai?
Ai ba daidai ba ne. Ka san tun da ka jamhuriya ta biyu, a Yusuf kai yaro ne, mun ga NPN, mun ga PRP lokacin muna yan secondary school. A lokacin da su Abubakar Rimi da Balarabe Musa suka je su haɗa kai da sunan su Zik a jam'iyyar su ta NPP mai tsakiyar nan, kai tsaye shugaban jam'iyyar PRP na Malam Aminu Kano bai duba girman su na gwamnoni ba ne iko da su daga jam'iyyar. Saboda sun yi antifati, sun haɗa kai da wata jam'iyyar. Ba za ka bi jam'iyya ba ka bar manufofin jam'iyyar da jama'a ita suka duba quality jam'iyyar da shugabannin jam'iyyar da suka zaɓe ka. Ai dacewar dokar ƙasar nan ma ta ce duk wanda ya canji jam'iyyar da ya tsaya takara Ta bashi mandate ya tsaya umbrella ɗinta ya ci zaɓe. Kana fita daga jam'iyyar kasa kan kujerarka, sai da sake zaɓe. In ya so ka je sabon jam'iyyar da ka tsaya da ka koma a sake zaɓe. In ya so a yi tallan kujerar taka, ita ma wani jam'iyyar da ka ta kawo ni shi ma ta yi tallansa, kai ka ci ko kuma shi ya ci. In ba haka aka yi ba, ai duk wannan shahincin da ake yan Najeriya, aka rena mana hankali, aka mai da mu buga guba, mu san hannun damar mu ba balle na hagu mu ba, ba za a ce ba ta cin zani ba. Yanzu ka kula duk manyan manyan shakiyan da suka lalata siyasa sun koma jam'iyya ɗaya. Ko suna ganin wannan haɗin kan nasu suka tsintsiya ce ba shara.
To me yasa suka koma?
Kariya kansu. In ai condition ne, zo a baka kaza, ka ki zuwa a bincike ka. Kuma ko a cikin shari'a ta musulunci ai ba sun bincike, wala ta je su aka ce duk wani aka fi tsananta bincike akan sa ba zai kai labari ba. Balle wani da muke musu madalika, muke ganin su kashi 90 daga cikin su marasa gaskiya ne, sun rugurguza tattalin arzikin ƙasar, sun ɗore corruption gindi. Kai sata a kotu taimaka hukunci, a tabbatar da laifin ka, kai cin hanci, kayi rashawa, kuma a ce an yafe maka. Ka kashe mutum a ce kuma an yafe maka. Ai hukuncin kai ya yafe kisan kai sai da Allah da ya halitta ran. Amma saboda an taka shari'ar, ba san darajar dukiyar ƙasar ba, ba san darajar ɗan adam ba. Ɗan Najeriya ba ma gaban su, wallahi ba ma gaban wannan shugabannin namu. Dole ne talakawa mu tashi mu haɗa kanmu, mu yi karatun na nutsu, mu zaɓi mutanen da suke da kishin mu. Siyasar da za a yi kuma nan gaba a kiyaye ke siyasar kuɗi. In sun baka kuɗi ka ɗan Najeriya, ka kuɗa min kuɗin ka ne, in amfani da kuɗin nasu ma ka yaƙe su, ka zaɓi wani ya cancanta.
To amma ka riƙe ra'ayinka.
Ka riƙe ra'ayinka, ka yi zaɓen da a gaban Allah za ka kare kanka jin Ubangiji, ka ce Allah na zaɓe shi ne ba dan ya ban cin hanci ba, na zaɓe shi ne dan ya cancanta, ina da halayen kaza kaza, ina masa kyakkyawan zaton zai mana kaza kaza a ƙasar nan. Tunda duk abin da kowa yi, ko miki ko musu, akwai wani tashin alkiyama, kuma kowa zai accounting abin da yi.
Na'am. To masu kallon mu, har ila dai kuna tuna sashen na Kaftan TV a cikin wannan shiri da ke zuwa mu kai tsina shirin jaridun wannan ran Juma'a. Kun ga inda muka kawo muku shirin jaridun wannan ran, daga bisani muka je wata lokaci, sannan muka dawo muka shigo da bakin mu. Kun ga yadda suka shiga, wato suka yi mana fashin baki a game da wasu muhimman labarai da muka muku a jaridan wannan rana ta Juma'a. Yanzu kuma lokacin dai za mu je hutun daga lokaci. Masu kallon mu, za mu ba ku dama wato ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku, musamman a wannan rana mun kama wato ma shi bakunci wani babban bakano a aboki na wani na da bazazzage, wanda muna sa ran kana za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku nan da ba da jima ba. Masu kallon mu, ku daga ce muna dawa nan ba da jima ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutse Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star.
Zuwa masu kallon, barkamar da daga hutun takaitaccen lokaci. Haɗi da kuna jin sashen Kaftan TV a ce wannan shirin na shirin jidda ke zuwa muku kai tsaye a wannan rana. Kun ga muka muku shirin jin wannan rana, daga bisani muka je wata lokaci, sannan muka da muka shigo da bakin mu. Kun ga kuma yadda muka tattauna da su a game da wasu wato wasu manyan labarai da muka kawo muku a jirgin wannan rana na Juma'a. To masu kallon, yanzu lokaci ne daga yana buɗe layi, za ku shigo domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin namu a daidai wannan lokaci. To barkamu da dawa, dakta. A ranka dai, barkamu da dawa. To kafin to yanzu haka gashi mun samu mai kira na farko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makoci na kaɗan ƙara daga murya kaɗan.
To, Kenan insha Allah. Makoci na, barka da safiya Luko, ina muka fatan alheri da fatan ka wayi gari cikin koshin lafiya. Ina ma manyan bakinka barka da zuwa, Allah ya kuma da su gidajen su lafiya.
To amin, duka suna amsawa.
Zan je kai tsaye akan magana tankan man fetur da ta faɗi.
Na'am, a jihar Niger.
A jihar Neja, wanda mutane suke tawa fito a kan. Lallai ina ƙara kira da mutane da talakawa, kuma ya bai kamata a ce tankan mai ta faɗi ba, mutum ya zo ya asara kuma a ce ana wa kusa. Duk inda tankan man fetur nan ta faɗi, ana asarar rayukan al'umma da dama da daman gaske, ba ma maganar asarar dukiya ba, ana asarar rayuka da daman gaske. Saboda man fetur in ya faɗi yana kaiwa kusan kilomita 4 zuwa 5 tsawon shi kafin a ce an biya kilomita ta. Ya kamata mutane ya tara kan wannan abin yin shiga abin da ba nasu ba, kuma duk mutumin da yake kwasan ganima a irin wa'annan mutanen ba ganima ba ne, kayan wuta ne ba, kuma kace ga ya zo ya rasu. Ka ga dai a matsayin mu na musulmai sai dai musu kyakkyawan fatan alheri, amma sun mutu akan hanya ne ba mai kyau ba. Wannan kenan. Sai kuma shi kanshi gwamnan jihar Niger ne zai magana cewa kowa ya kare kanshi, da bindiga ya kare kanshi. Domin kira nake ga gwamnonin arewacin Najeriya wanda ibtila'in rashin zaman lafiyar nan yake fama da su, haƙƙi ne na gwamnatin jiha da kare rayukan al'umma da dukiyoyi, ba haƙƙi ba ne shi talaka ya kare kanshi. Shi wannan nan yana kan wannan gwamna a kan. Ya kamata gwamna in dai da gaske yake a waɗannan ƙananan hukumomin ya kafa ɗan bijilanti masu yawan gaske. Kowace ƙaramar hukuma a ɗauki ɗan bijilanti aƙalla mutum 3,000 a ajiye su, a ba su, a sai musu makamai, a ba su bindigogi. Ai duk aikin da gwamna zai yi ai bai kai ya kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba. Duk wani aiki a bari. Ya fi tabbatar, ina mai tabbatarwa, in dai har gwamna ko a jiha a kowace ƙaramar hukuma ya ɗauki mutum 3,000 aka ba su bindigogi, wallahi tallahi waɗannan 'yan bindiga sun ba sa shigowa. In sun shigo kuma, in sun shigo wannan ƙaramar hukuma, sai dai a yi kare biri kare jini biri jini, kaga an fita kenan. Amma za a an ɗauki ɗan bijilanti, an ɗauki mutum 100, an ɗauki mutum 300, an ɗauki mutum 200 a ƙaramar hukuma, to menene za su iya yi? Ya kamata gwamnati su tsoron Allah, wannan dukiya da Allah ya ba su dukiya ce ta 'yan jiha, kuma ya kamata a yi amfani da a jiha. Allah ya kama shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu. Mu koro ku tashi lafiya daga Uba Habu daga jihar Kaduna.
To muna godiya da wannan gudunmawa a ƙarerren lokaci. Ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji wa akan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da asuba, barka da lafiya.
Barka da wannan lokaci.
Lafiya kalau.
Da wa muke tare?
Sokoto.
Oh, Bodinga, barka da safiya.
Barka ka dai.
Na'am, to muna tare da kai, je ka gaitsi, alhamdulillah.
Saurayi dangane na zo latti yau, ban saurari maudu'in ku ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin maudu'in ku na kaso in sani.
Na'am, to yawanci dai la jaridun sun ɗauki labari ne akan rantsuwa da sabon shugaban hukumar zaɓe ya amsa, wanda Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da shi, kuma Shugaban Bola Ahmed Tinubu ya kira gare shi da ya jagoranci, ya tsaya ya tsari, ya jagoranci kuma sai yin zaɓe a zaɓen da ke tafi na shekara 2027.
Masha Allah. Masha Allah. Suna na Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto. Zan yi bayani dangane da ainihin shi sabon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya. To kada sai shi yi la'akari da an ɗauko shi an ba shi wagga kujera. Tun ranar halitta sai Allah ya rubuta sai ya shugabanci wagga hukumar zaɓe ta Najeriya. Yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Kada ya dibi shugaba Ahmed Bola Tinubu, kar shi dibi kowa, shi dibi al'ummar Najeriya. In sun yi zaɓe wanda ya cancanta a ƙarƙashin jagorancin shugaba Ahmed Bola Tinubu na Najeriya ya ci zaɓe, a bashi, haka Allah ya ƙaddara. Idan kuma mutane 'yan adawa aka jefa ma ƙuri'a suka ci zaɓe bisa ga tsakani da Allah, to kada shi yin wani da wata dama don tsoron wani ko dibin tarin dukiya ko mukami a mirgide zaɓe a ba wani wanda bai ci ba. So da dama idan talakawa na hito suka yi zaɓe wanda ya cancanta, aka mirɗe a ba wanda bai cancanta ba, to sai amana ta shiga cikin wannan mulkin, a kasa aiwatar da abubuwa na gari ƙarƙashin wannan mulki ga al'ummar ƙasa, har a sauka ana Allah waɗe. Wanda yake zaman shugaban hukumar zaɓe mutum na babba, mutum na wanda aka ɗiban gaskiya ce da riƙon amana ce, a bashi wanga aiki don shi tabbatar da gaskiya da adalci da riƙon amana. Amma ita ƙasa ta yaya babba tana da wata matsaloli ta ƙarshe cikinta wanda.
Yake ina karatun wani bayani na shugaban majalisar da ta gobe ba fiyo yake ya ce Najeriya marabinta da zaɓe mara kyau tun lokacin PDP. Mu ba mu ɗauki cewa PDP marabinsu da zaɓe ba ta zaɓen ƙwarai ba, kuma mu ɗauki cewa ita APC ɗin ba ta zaɓen ƙwarai ba. Amma kamar yadda alƙalumma ka nunawa yanzu, akwai yiwuwar rashin gaskiya ga zaɓen da aka yi, wanda yake ba mu fata haka nan. Muna ga ƙasa kyakkyawa manufa mai kyau ta dangane da duk inda al'umma suka je wa ƙuri'a sun ka zaɓi mutumin kirki. Don Allah, wanda sabon shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya shi auna ya gani, duk duniya da yarda Allah za a sako ma Najeriya idanu dangane da sakamakon jefa ƙuri'a. Muna fatan da biyu nasara ba shi kujera, da fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya, kuma Allah ba mu shugabanni masu tsoron Allah wanda za su kwatanta mana adalci, waɗanda za su yi tsaye su tuna da cewa in su musulmai na akwai ranar hisabi, in su kiristoci na kuma su tuna da babin ɗinsu ya yi hani da a cuci wani ko a yi magudin zaɓe. Da fatan Allah shi taimake mu wani jagora. Na gode wa gidan talabijin mai albarka. Allah shi muku jagora, taimaka muku ƙarfin ayyukan ku da albarkacin Alkur'ani, shi kare ku daga sharrin mahassada da makiya duk inda suke.
Amin.
Da albarka Annabi Muhammadu Na gode.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to na Bodinga daga jihar Sokoto, muna godiya da wannan tambihi naka da kuma tsokaci da kai a game da wato wannan sabon shugaban wato hukumar zaɓe. To masu kallon ila dai ga layin mu nan dai a gaba akwai talabijin ɗinku, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya ga baki, musamman akan abubuwan da muka tattauna a tare da su ko kuma ka tattauna tare da su ko muke tattauna a daidai a wato wannan lokaci. To kafin mu ƙara samu wani mai kafin mu so za ka katsa wayan naka, kafin mu ƙara samu wani mai kira na gaba, za mu koma ga Dr. Tijjani Lawal Kofar a Wambai Kano kenan. Na san kaji mai kira na farko, wato Aboga daga karamar hukumar dan daga Dabai, karamar hukumar Danjan, jihar Katsina, wanda ya yi magana game da wato faduwar tanka da ya faru a jihar wato Niger a wannan sati. Wannan al'amari kusan a kwanakin baya ko watannin baya an kalli irin faruwarsa a jihar Niger, a Tafa an kalle shi, kuma ya faru a jihar Jigawa, amma har yanzu 'yan Najeriya wato ba su ɗauki wani darasi ba. Ban san me za ka kara kai ba.
Wato shi haɗuwar tanka ɗin yanzu a Najeriya da irin rayukan da ake rasawa a Najeriya.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira. Da muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Hajiya Salamatu, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha.
Yanzu ne domin mota ba ta minti 2 ba.
Na'am, gonan jihar Katsina, ai gonan jihar Neja ya ce ba maganan sasanci ga 'yan bindiga, al'umma su fito su kare kansu. Wanda ana kallon gonan ku na jihar Katsina shi ma taɓa irin wannan furucin. Ya kika kalli wannan al'amari?
To ai wa'annan mutanen, yadda ka san drama Hausa, dama na taɓa faɗi cewa drama Hausa, yadda ka san drama Hausa haka suke. Kaji. Wanda suka ce ba wanda babu a ciki, to kuma to sun ce akwai jami'an gwamnati, akwai su wane ne, inda ji gwamnan Katsina ya ce babu wanda babu a cikin wa'annan 'yan bindiga. To tun da ko sun san ba wanda ba, me zai hana su ɗauki mataki? To ai nan mu dai mun yi sasanci, amma ranar Lahadi an shiga Kankiya ko an tattara hanyoyi. 'Yan bindigar ne, duk inda ba a yi sasanci da su ba, ba za su je ne, za su ci gaba da abin da suke. Kuma yanzu sun yi shiru ne. Wannan ya za ka yi ma kai sasanci da mugu wanda bai ajiye makamin shi bai ce ga ya tuba, ya ajiye makamin shi ya ce ya tuba bai ƙara yi, ya tafi da bindigar shi cikin daji, kuma yau da su ake sasanci? Kawai dai mutane suna neman yadda za su samu dai su ji sauƙi, amma ba tare da waɗannan hukumomi za su iya tsare talakawa ba. Ga sun da kowa wa'annan shugabannin, in dai aka ce maka 'yan siyasa ne, ba ka da mutunci ga malami in bai bi ba, ba mutunci ga sarki in bai bi ba, ba mutunci ga, ba su ganin mutuncin kowa, sai dai kawai su taka jirgi su ce su labarin dan za su dawo mana. Ya ka abin da suke yi kenan.
Mu dai kawai mu ci gaba da addu'a. Alƙur'ani ba wasa ba ne. Ta roƙon Allah, Allah ya sauya mana wannan gwamnati, ya kawo mana yara matasa masu ƙananan shekaru kuma masu ilimi, kuma wanda suka san abin da suke, masu ilimin addini da addinin da ilimin boko. Da su muke so, waɗanda suka waye, wanda suke da tsoron Allah, ba irin wa'annan mahallin ba. Allah Ubangiji kai mana jagoranci, Allah kai mana jagoranci.
Amin.
Duk inda ba aiki in yarjejeniya da su ba, suna nan suna shiga su abin da suke so. Inda ba a yi sasanci da su ba, kai yake so in ce suna nan suna shiga suna abin da suke so. Ubangiji ne dai Allah, wannan gwamnati tun da dama mun zaɓe ta ne akan tsaro, ba kamar tsaro, ba kamar tsaro, tun da shi muke buƙata. To ta kasa, sun kasa, sun kasa, kuma ba su iya ajiye mana wani, to suna nan kai. Ubangiji Allah ka sauya mana mafi alkhairi. Allah ka sauya, ka dubi bayan ka, kai mana canji mafi alkhairi. Ku huta lafiya.
To muna godiya Hajiya Salamatu daga jihar Katsina da irin naki wato tsokaci. To kafin mu samu mai kira na gaba, Dr. Tijjani Lawan, na dawo gare ka game da labarin da
Wato Yusuf, ni Tijjani Lawan, akan maganar da ake ta faduwar tanka ɗin nan da kuma inda 'yan Najeriya suke zuwa suke tunkara tankokin da suke kashe kansu. Ai abu biyu ne kawo wannan matsalar. Na farko dai, gwamnatocin nan sun ƙi yin abin a alhakin da Allah ya ɗora musu, sun ƙi sauke shi. Abubuwan nan guda biyar, five social basic amenities ɗin nan, a ciki akwai tituna. Titunan mu ba su da kyau, ramuka ne na kabari. Inda titi na da kyau, motoci ba su ringa faɗuwa ba. Sannan kuma 'yan Najeriya, talauci da kunci ya sa an zama mahaukata, ana tunkarar wutar saboda a sa abin da za a kai cikin baki. Ka duba yanzu daga Lagos zuwa Kalaba, tiriliyan nawa aka ɗauki kuɗi aka ci za a titin nan wannan ƙwaya ɗaya. Da za a tsinka wannan kuɗaɗen a yi adalci a yi titina a Najeriya, wallahi sai ka samu an samu shekara 50 tirela ɗaya bata faɗi ba don rashin kyawun titi, in dai ba wani tsotsayin ba. Sannan maganar nan ta security ɗin nan, duk gwamnatin da ta kasa ba ɗan ƙasa security, wannan gwamnatin ta faɗi. Da ƙasar da aka ci gaba ne fa, shugabannin nan fa sauka fa za su yi.
Kai tsaye.
Kai tsaye sauka za su yi, sun gaza ba za su iya ba. To babu security, ina me zai motsi? Kuma ka ga wai mutum ya zo da bindiga wa a ci ana sulhu da shi, ya kashe maka mutane. Kuma a ranar sulhu da aka yi fa, akwai wani sulhu da aka yi a Katsina, an gama tattauna turancin sulhu din, a ranar kuma suka fi da mutane 40.
To ina maganar sulhu?
A wajen aka fi da mutane 40, ina maganar sulhu? Ni Tijjani Lawan ina cin mutumin da nake da ra'ayin cewar ban yarda a yi sulhu da yan bindiga ba, da wannan mutanen da suke kashe mutane ba, da dan fashi da makami, da kidnapper, da masu sata duke ƙasar nan. Ni a ra'ayina a duba tsarin mulkin Najeriya a mutsar musu da hukuncin kisa ko hukuncin da ke daidai da su, ba magana wata afuwa. In ba dan ai Allah ji kan Naja'atu ba dan tare su ba. Naja'atu Muhammad ta faɗa, ta ce wannan harkar nan ta bandit da Boko Haram nan, mutanen da suke kafa ta su ne suke gwamnatin nan, ba wani mai mulki ko ɗin siyasa da baya ciki. Saura kamar da gwamnati suka faɗa, shi ma Chief Army Staff ya faɗa cewa a fito a kare kai. Dan Najeriya ya tsaya ya dubi tare ta Najeriya tsarin mulki ya kare kansa. Gwamnati ta gaza, ba za ta iya baka security ba. Saboda ruwanmu ne mu zauna a kashe mu, ruwanmu ne mu ɗauki matakai da za mu kare kawunanmu.
Alhaji Kala Bakar, na dawo gare ka. Shi wannan mai kira Abu ga har ila da ya magana kan faduwar tanka, kana ganin talauci da kuma halin matsatsi da talaka ke ciki shi ke sa misali in suka ga tanka ta faɗi mai na kwarara sa kira shi kaman ganima, mutum ya je kai kanshi halakan shi?
To lallai Alhaji Yusuf, wannan abun kamar haka ne mu muke gani. Dan mutumin akwai wanda zaka same shi a yanzu ba shi da abincin da zai ci yau bare gobe, sai ya fito ya yi dan buge-bugensa, sai kuma yake ganin cewar ga abin da ya samu mai bi yana iya iban wanda zai sati yana ci. To wannan gaskiyar magana ina ganin matsi da talauci da yi wa ƙasar nan yawa shine kan sa kai kaga abin da ya faru, kaga yan uwanka sun mutu, ko baka gani ba ka ji labari. Amma dalilin da ya sa matsuwa ta yi yawa yasa duk inda abin nan ya faru, baka taba gani a nan ƙasar ba inda wata mota ta faɗi har man nan ya gudu, ƙasa ta shanye man nan, baka samu wani ya je wurin ba. Ko da zai mutu kawai zai yi shahada ya je wajen iba, in Allah ya sa kwanansa ya kare wutar ta ritsa da shi. In kuma Allah ya sa yana da rabon nisan kwana, ya dan iba abin da zai sa a bakin basa Ya gudu da shi. Amma dai wannan maganar gaskiya, mu abin da muke tunani kawai matsaba talauci ne wa yan ƙasar nan yawa, yasa kake ganin su mun zama kamar mahaukata. Abin da zai cutar da mu ma dole ne mu faɗa masa, domin muna ganin me za mu samu mu kai ga bakin mu. Wannan abin gaskiyar magana ya kamata hukuma ta duba, ta tausaya, a san yadda za a yi talakawan ƙasa mu samu wani sauƙin rayuwa. Kiran da muke wa hukumomin ƙasar nan kenan.
Na'am, to dokta, har ila yau da na dawo gare ka kafin mu ƙara samun mai kira na gaba. A idan muka koma muka kalli yadda Najeriya wato take ciwo basuka daga wato ƙasashen waje ko kuma daga Bankin Duniya da kuma sauran wato kungiyoyi, duba da muka kalli bajet ɗin da aka yi na bana ya haura fiye da triliyan a wato 50. Kana kallon wannan basuka ko za zama alkhairi ga wannan ƙasa?
Ai basussukan da wannan gwamnati take ci ƙwariyar sama ce da ta ƙasa. Ja ya ɗauko, ja ya ɗauka ne. Duk basussukan da ake cewa ake shigowa, ake cewa, a tambayi masana tattalin arziki, shin ƙasar ma yake shigowa ko da ba ta nasa ake yi? Idan da yana shigowa ƙasar, ɗan Najeriya yana ganin sa a ƙasa, ya gani a tukunyar shansa. Ina kuɗin da aka ce na revenue na subsidy, tallafin mai, ina yan Najeriya yin amfana da shi? Ku tuna lokacin Abacha da aka yi ƙarin ko kwandala 2 ce ne ko naira 2 ne, na manta nawa aka ƙara a lokacin nan. Wannan kuɗin da ƙara akan kuɗin mai fa shine aka ƙirƙiri PTF. Har yanzu duk inda ka je loko a Najeriya babu inda babu aikin PTF. Ina da cin babban laifin zunufin ni Buhari a wajen Allah ya gafarta masa, da idawo bai dawo da PTF ba. Da Obasanjo ya scrambling din PTF, da ce shi tun da ya shugabanci PTF ya san tayi Najeriya aiki a da shi. In ka je asibitin, makaranta, gonaki, ƙauyuka, tituna, aikin PTF ne. Tun da wani lokacin ɗan Najeriya ya rasa project ɗin gwamnatin tarayya. Saboda haka maganar da ake yanzu ba su suka ake cewa an halakar da ƙasar ne, an ce da ƙasar ne. Masu juya ƙasar nan da waje da dalalansu ne suke shugabancin ƙasar nan, kuma mun sani Allah ba zai bar su ba. Wannan bashi da ake cewa ana zan ba dan namanta ba, an samu ya kai wajen tiriliyan 130 da wani abu. Abin aka siyo bashi ake bin gwamnatin tarayyar Najeriya. Kuma wani abu ya ce fa gwamnonin nan Su gwamnoni suka ci, kuma duk kuɗin da an taya musu.
su ma suna ciki.
Kuma ka ji ma wai na lillahi na juna, wai harajin ne kuma ake kirowa yanzu 'yan Najeriya. Har wani shugaban abin yake cewa karuwa mata karuwanci a kuɗin karuwanci nata masu ta biya haraji.
To.
Ka duba fa yanzu naira 1, naira 5,000 za ka yi transfer ko 1,000, in ka ga cajin da za a maka ana cirewa. Duk motsin ka fa yanzu a Najeriya.
Amma ba ganin wani dosa ne da ake bi domin a farwar tattalin arzikin Najeriya?
A kai shi ina? Me ake yi? Mai dan Najeriya ke samu a Najeriya free banda numfashinsa? Da numfashin na fa Allah ba da dama cewa sai shugabanni sun tace shi, da ni da kai da dubban mu da rai.
Hanan laki.
Ba wani abu da dan Najeriya yake samu, shi komai shi ke kwasa a Najeriya, ba abin da gwamnati ke masa. Saka kawai ruwanmu ne yanzu 'yan Najeriya mu ta tsaye mu zaɓen da zai kawo canji na alheri a ƙasar nan.
A to Alhaji Kala Bakar, na dawo gare ka, shin kana kallon lalle na da kyau a ce shugabanni su gyara daga irin yadda suke tafi da ita wannan ƙasa, duba da yanayin koke-koke da talaka suke ko da yaushe?
To lalle Alhaji Yusuf, abin da ya kamata su yi kenan. Kuma mu da muke kira a gyara ɗin nan ba yan adawar su ba ne. In yan adawar su ne za mu ce su bata domin su mu ji daɗin ka da su. Amma dai tunda mu muna ganin cewar in an gyara din, su kansu ma za su ji daɗin kansu, kuma za su ji daɗin zaɓen ya zo. Amma dai a tafi cikin da malmalin caccaɓin wannan ƙazantar mulkin ba zai kai su suma da ci gaban da suke nema ba. Don haka su gyara, su duba talaka yana cikin matsaloli. Yanzu haka haraji-harajen da ake mana ɓangaren wayoyin kiran wayoyi, ɓangaren data da ɓangaren, to yanzu an ce akwai wani haraji ma yana nan tafiya.
Wani sabo daban.
Wani sabo daban. Bayan wannan an cire mana subsidy na mai, an cire mana subsidy na wutar lantarki, an cire wanne ne, an cire wanne, har yanzu kuma abun suna ganin talaka cikin jin daɗi yake. Mu kuma mu muke jin abin da muke ji. To ya kamata shugaban ƙasa da makarrabansa, gwamnoni da sauran duk wanda yake da madafin iko su taimaka 'yan ƙasar nan. In sun ƙi, 'yan ƙasar nan talakawa, ku kuka san yadda za ku yi ku sama kanku mafuta. Mu taru mu yi addu'a, Allah ya taimake mu.
Amma abin da kiranka ga 'yan Najeriya?
To kira na da 'yan Najeriya, ya kamata mu nutsu, mu guji siyasar da za a zo a bamu 'yan wasu canji wanda yake in an kai ga madafin iko a manta da mu. Mu duba wanda ya cancanta, wanda yake muke gani in ya ci Zai taimaka mana. Ni kira na ga 'yan Najeriya kenan.
Na'am, to dakta, karke me kira ka ga?
Kira na yanzu a gurguje ga 'yan Najeriya, na farko dai abu biyu ne. 'Yan Najeriya, mu tashi tsaye mu yi zaɓe wanda ba na kuɗi ba, mu zaɓi wanda suka cancanta. Sannan gwamnatocin nan, gwamnati mai ci ta yanzu ta dare ta kanta adalci, ta 'yan Najeriya adalci, musamman yanzu a ɓangaren addini. Ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Kwanan nan shi shugaban ƙasa ya yi wani abin kirki da ya yafewa wa Kiristoci masu zuwa ibada wuraren ibada sun na Rum kashi 50. To tun daga aikin hajji ya zo wa 'yan Najeriya, musulman Najeriya, to abin da aka yi wa 'yan uwan mu Kiristocin Najeriya, su ma musulman Najeriya su ma a musu, a biya musu kashi 50 ɗin nan na aikin hajjin bana da za a tafi, don mu je mu kan addu'a, mu ƙasar nan ta Najeriya addu'a. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu wadata arziki.
Na'am, to masu kallon mu, duba da yanayin lokacin, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shi na shirin don wannan ranar Juma'a. A madadin bakin namu wanda muka kasance tare da su, na farko kusa da ni mun kasance da Alhaji Kala Abubakar, Sarkin Hausawan Dakwa, sannan kuma wato ɗan kasuwa. Daga can gaba kuma mun amshi bakuncin Dr. Tijjani Lawal Kofar Wambai, wato Kano kenan, wanda ya kasance da mu a cikin wannan shiri, wanda muna fatan nan gaba idan muka ƙara ƙwanƙwasa ƙofa za a ƙara ba mu wannan dama. Inda aka zo lafiya kuma Allah ya kuma da ku gida lafiya. To masu kallon, wato duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri. An bar hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga nan zuwa wannan ranar Juma'a, sai kuma waɗanda suka taimaka wato shirin ya zo muku a daidai lokacin da ƙungiyar da suka sada mu da ku, ni Yusuf Sholo Koro ne wanda ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.